Duk wanda ya taɓa kallon fim ɗin Ali Nuhu da Rahama Sadau tare, ya san cewa akwai wani abu na musamman a tsakaninsu. Chemistry ɗinsu a screen ya bambanta. Amma tambayar ita ce, shin soyayya ta taɓa shiga tsakaninsu a zahiri, ko kuwa kwarewa ce kawai ta manyan jarumai biyu? A yau, zan kawo muku cikakken labarin haduwarsu, tasirin da suka yi a Kannywood, da kuma abin da ya sa mutane suka fara zargin soyayya. A shekarun baya cikin masana'antar Kannywood akwai jarumai biyu da sunayensu suke yawo a bakin mutane, Ali Nuhu da Rahama Sadau. Duk wanda yake kallon fina-finan Hausa ya san cewa duk inda aka hada waɗannan biyun, akwai wani irin yanayi na musamman. Amma tambayar da mutane da dama suke yi ita ce, shin soyayya ce ta gaske ko kuma kawai kwarewar acting ne? Ali Nuhu, wanda ake kira Sarki Ali, mutum ne mai nutsuwa, kima da girma. Tun kafin wasu su fara shiga masana'antar, shi ya riga ya kafa tarihi. A gefe guda kuma sai Rahama Sadau, kyakkyawa, haziki, mai kwarin gwiwa, wacce ta shigo masana'antar da sabon salo, sabon kuzari, da kuma wani irin kyan hali da ya ja hankalin mutane. Lokacin da suka fara fitowa a wasu fina-finai tare, mutane sun lura da wani abu daban. Ba wai kawai acting ba ne. Akwai chemistry, akwai fahimta, akwai yanayin da yake saka manta cewa fim ne kawai. A wani film dinsu, akwai scene da Rahama take cikin damuwa, Ali Nuhu kuma yana ƙoƙarin kwantar mata da hankali. Idan ka kalli idonsu, za ka ga kamar maganar da suke yi tafi ƙarfin rubutaccen script. Wannan ne ya sa mutane suka fara tambaya, ko akwai wani abu a bayan kyamara. Amma gaskiyar magana ita ce, a masana'antar fim, kwarewa na iya saka yin acting har ya zama kamar gaskiya. Ali Nuhu gogaggen dan wasa ne, Rahama Sadau kuma hazikar 'yar wasa ce. Idan aka hada gogewa da basira, sai ka samu sakamako mai kama da soyayya ta hakika. Sai dai duk da haka, akwai wasu lokuta da suka kara jawo hankalin mutane. Hira, tarurruka, hotuna tare, yadda suke nuna girmamawa da kulawa ga juna, duk wannan ya sa maganganu suka kara yaduwa. Amma a cikin duk wannan surutu da jita-jita, babu wani tabbaci da ya nuna cewa sun taba shiga soyayya ta hakika. Abin da aka fi gani shine girmamawa, mutunta juna da kuma fahimtar aiki. Ali Nuhu mutum ne da yake da iyali, yana da matsayinsa a rayuwa. Rahama Sadau kuma ta mayar da hankali sosai akan aikinta da kuma burinta na fadada tafiyarta har zuwa Nollywood da ma waje. To me yasa mutane suke son ganin soyayya a tsakanin jarumai? Saboda idan aka ga abu mai kyau, zuciya tana son ya zama gaskiya. Idan ka ga mutane biyu da suka dace da juna a fim, sai zuciyarka ta fara kirkirar labari fiye da abin da kake gani. Amma wani lokacin gaskiyar rayuwa ta bambanta da labarin fim. Abin da ya fi muhimmanci a nan shine darasi. Soyayya ba wai kawai kallon waje ba ne. Ba wai kawai chemistry a gaban jama'a ba ne. Soyayya ta gaskiya tana bukatar niyya, alkawari da kuma sadaukarwa. Wannan labarin ya nuna mana cewa ba duk abin da muke gani a screen bane yake wakiltar abin da yake faruwa a rayuwa ta hakika. Amma hakan bai rage darajar aikinsu ba. A gaskiya ma, abin da ya fi burgewa shine yadda suka iya sa mutane su ji abu kamar gaskiya. Wannan shine asalin kwarewa. Don haka idan kana kallon fim, ka more shi, amma ka tuna rayuwa daban take da labari. Idan ka ji daɗin wannan labarin, ka danna like, ka yi subscribe domin samun karin irin waɗannan labarai masu kayatarwa da fadakarwa.